Tabbata ga Allah, muna gode masa bisa ni'imominsa, muna neman taimakonsa akan dukkan lamuranmu, muna neman gafararsa bisa kurakuranmu. Duk wanda ya shiryar ba shi da mai ɓatarwa, duk wanda ya ɓatar ba shi da mai shiryarwa. Muna shaidawa tabbas babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa Annabi Muhammad ma'aikinsa ne, bawansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar tashi alƙiyama. Bayan haka, ya bayin Allah, musadar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana umarni na sadarwa na haƙuƙuwa da suka rataya nasa a wuyanmu da haƙuƙuwan da suka shafi ‘yan uwanmu da muke tarayya. Musadar da wayannan haƙuƙuwa na ‘yan uwa na kusa da na nesa, saboda ya ‘yan uwa, su ‘yan uwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa ka da su, wadda kuka haɗa jini ko kuka haɗa zuriya, in ma ɓangaren mahaifi, in ma ɓangaren mahaifiya, kowa yana da hakki a wuyanka daidai gwargwado, kamar yadda sauran musulmai ma suna da irin nasu hakkin na ‘yan uwantaka ta addinin Musulunci. Babu mai kulawa da waɗannan haƙuƙuwa, in ma na jini da ya haɗu da Musulunci ko hakki na Musulunci, sai wanda yake da tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a cikin zuciyarsa. Tsoron Allah shi yake kawar da san zuciya, shi yake kawar da san rai, yake ƙoƙarin tabbatar da mutum a wurin abin da ya dace. Duk wanda ya tsaya a kayan tsoron Allah a dukkanin lamarinsa, yana sabbaba masa samun yardar Allah Maɗaukakin Sarki a tattare da shi. ‘Ya'yan uwa masallata, dangane da sadar da zumunci, wadda kalmar zumunci kalma ce ƙwaya ɗaya, amma aba ce wanda take da tarin ma'ana ko take da faɗin gaske. Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadi lada mai gwaɓi, ya tanadi daraja, ya tanadi babban sakamako ga duk wanda ya riƙe zumunci tsakaninsa da ‘yan uwansa, tsakaninsa da duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa su. Saboda shi zumunci ana renansa ne, reno ake yi, in ba a rene shi ba, to yakan iya lalacewa ya zamanto kamar ma bai taɓa kana a tsakankanin mutane ba. Da haka ya ‘yan uwa, tsayuwa da zumunci tsakanin ‘yan uwa ta kowane ɓangare yana cikin ibadar da take kusantar da bawa zuwa ga Allah, saboda in ba a danna zuciya ba, ba za a iya yinsa ba. Sannan yana iya kaiwa mutum har zuwa gidan aljanna, kamar yadda Allah ya ce, wa ati dal qurba haqqahu, ka baiwa ɗan uwanka na kusa hakkinsa. Allah ya san ɗan uwa zai iya kyautata ma, ɗan uwa zai iya muzanta ma, ɗan uwa zai iya ma cin mutunci ko gabar da na nesa ba zai iya ba, amma sai Allah ya ce ka kawar da kai akan wannan mummunar ɗabi'ar tasa, kai dai ka yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni. Shi yasa ma dan mu gane zumunci yana da girma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, sai ka mana a cikin Suratul Nisa yadda yake cewa ku ji tsoron Allah wadda kuke roƙon juna da shi. Akwai abin da za ka zo nema kamar ya yi wahala ko a nuna ba zai yiwu ba, in kai magiya ka ce don Allah a duba girman Allah a taimaken, To wannan dan Allah yana iya sawa a taimake ka. Amma sai Allah ya ce, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Yadda ake roƙo a yi dan Allah, to ana iya duba ba dan kai ba, don wananka, kirkinsa ko fuskarsa ko matsayinsa, ana iya yin wannan abun, ko ka zo da wannan fuskar wane ne ya turo ni, wadda inda kai kaɗai ne ba za a saurare ka ba. To sai Allah ya gwada mana cewa mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Sannan wannan zumuncin da muke sadarwa saboda wane, a dalilin wane za a sadarwa wane zumunci, wannan Allah madaukakin sarki yana nuna mana wata ibada ce wadda in ba a ji tsoron Allah ba, ba za a sadar da ita ba. Ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisi Abu Huraira, yadda Allah ta tabbata gare shi, yana cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya sadar da zumuncinsa. Sadar da zumunci wadda ya riƙe shi bai katse ba, saboda zumuncin yanzu ya zama wani iri. Ana iya yin sa da dalili, ana iya yin sa in muna shiri, in ba a shiri ba za a yi ba, ko ana iya yin sa don wata nasaba ko don wani tanadi na gaba. Ba wannan ake buƙata ba, ana yin sa ne ƙarƙashin imani. Manzala sallallahu alaihi ya ce wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar ƙarshe, to ya sadar da zumunci. A yanzu za mu ga za a ce rayuwa ta yi tsada, in na je zumuncin ma wahala zan ɗora musu. Babu ruwanka da wannan, umarnin Allah ne. Ɗawainiya ko ka je ko kar ka je, abinci ne, in akwai za a dafa, in babu kuma haka za a haƙura. Da haka mu daina, akwai wahayi da shaiɗan yake mana a cikin zukatanmu wanda yake sa muke lalata zumunci, muna ga wannan abin kamar daidai ne. Misali, ɗan uwanka yana biki, bakka da gudumawa, sai ka ce ba zan je ba saboda kar a zage ni a ce ban kai ba. Jama'a, zumunci kashi biyu ne: akwai zumunci na ƙafa, akwai zumunci na hannu. Zumunci na ƙafa shine ƙafar ka ta ɗauke ka ta kaya ka yanda ake zaka je wannan zumuncin. Akwai kuma na hannu da zaka iya aika gudunmawarka ko tallafi ko taimako. Da haka ya uwa, mu gane, in bi ta haɗu fa ni'ima, ƙafa da sawu, in babu hannu, to lalle mu yi ƙoƙari mu ci gaba da sadar da zumuncinmu. Wannan umarnin Ubangiji ne, ba lalle sai ka kayi wani abu ba, amma in kana da shi kuma ba hujja ba ne ka hana. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana alama ce ta imani, samuwar imani ne a zuciya sadar da wannan zumunci, kamar yadda ya zo cikin hadisin na Aisha da ta rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tana ba da labarin da Annabi sallallahu alaihi yake bayarwa cewa shi zumunci tamkar wata halitta ce mai rai, halitta zaunanniya, sai Allah ya halicce ta, ya rataya ta a al'arshinsa. Zumunci tana al'arshin Allah a saman bakwai. Da haka tana yi wa mai sadar da zumunci addu'a, tana: "Ya Allah, duk wanda ya sadar da ni, Allah ka sadar da shi da mai yani da aljannarka. Duk wanda ya yanke ni, ya katsa-katsa da zumunci, to Allah ka yanke shi, kar ka sadar da shi da aljannarka." Shi yasa shaiɗan yake ta ƙoƙarin ya ga kar a sami zumunci a tsakankanin mutane, yake ƙirƙirowa da al'amura masu yawan gaske ta yadda abubuwan ake ta samun akasi da saɓani. Kuma ‘yan uwa masallata, mu gane, a cikin babban abin da yake kace-kace da zumunci a yau shine kaso mai tsokanmu muna shawara da mata. Muna shawara da mata, suna sanin shige da ficenmu da tsakaninmu da ‘yan uwanmu, wadda wannan ko babban kuskure ne. Ka fita da farin ciki, ka dawo ranka ɓace, ya dai baban wane, me ya same ka? Babu, a'a, ba haka ka fita ba, a matsa ma, wallahi wane ne mun rashin kirki.
A ai dama na faɗa ma ba mai ƙaunar ka ba ne, ka ƙi yadda kai mai ɗan uwa, yanzu ka gani, sai a fara ɗora ka. Sai a fara ɗora ka, ko a fara ɗora yara, wane ya yi babanku kaza, wane ya yi babanku kaza, wance ta yi babanku kaza, ya aka yi suka sani? Daga bakinka kai ka ba da labari. Da haka ya uwa mu sani, akwai abin da ya shafi iyalanmu, wajibi ne mu tattauna da su, akwai abin da kuma bai shafe su ba. Da haka ya uwa, daga cikin wata ni'ima da baiwa da Allah madaukakin sarki ya sanya a ƙarƙashin sadar da zumunci, duk wanda yake fatan Allah ya ba shi dogon numfashi, ya samu rayuwa mai albarka da yawaitar arziki a cikinta, to ya riƙe sada zumunci, yana daga cikin sabubba na dogon numfashi a cikin rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake so Allah ya yalwata masa a cikin arzikinsa, to ya sadar da zumunci. Duk wanda yake so bayan ya bar duniya Allah ya albarkaci bayansa, ‘ya'yanka su zama masu albarka. Ayyukan alkhairin da kai, ka gina rijiya, ka tafi lahira ta shekara sama da 100 ana iban ruwa, kar ya zama ka gina rijiyar ba je ko ina ba, ta toshe, an mai da ita wurin zuba shara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so ya bar bayansa ayyukansa na alkhairi su ci gaba da gudana, to ya zamanto mai sada zumunci, yana cikin abin da yake kawo tabbatuwar ayyukan alkhairi da albarkar zuriya a bayan rayuwa. Yan uwa masallata, ya zo cikin hadisin Abdullahi ɗan Amru, ya dalata tabbata gare su, yana faɗin menene haƙiƙanin zumunci na gaskiya wanda Allah yake ba da lada a kansa. Akwai zumunci in ka sadar mun na sadar ma, in kana zuwa mun na je ma, wannan ya zama adashe, ba shi Allah yake so ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai sada zumunci ba shine mai sada zumunci ba. A'a, mai sada zumunci na gaskiya shine wanda an yanke zumuncin da shi, an yanke alaƙa da shi, an yanke hulɗa da shi, ba a zuwa gunsa, ba a nemansa, zai je ɗaya, biyu, uku, 10, 12 ba zo wurinsa ba, amma bai fasa ba. Tanar sallallahu ya ce wannan da bai fasa sada zumunci ba, shi ba a sadar mar, shine mai asalin cikakken lada na sada zumunci. Allah muna roƙonka, wannan halitta da wannan ɗabi'a take ƙarƙashinta, Allah muna roƙonka ba mu ikon cin gajiyarta. Allah ka kange mu daga wasu wasi da sharri na shaiɗan da zai raba zumunci tsakaninmu da ‘'yan uwanmu. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadait. Fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk. إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.